Subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Da yawan al'umma suna yawan bibiyar 'yan masana'antar Kannywood, sai dai da yawansu sun fi bankaɗo sharrin 'yan masana'antar ba wai alkhairinsu ba. Akwai zawarawa da yawa a wannan duniyar, amma da 'yar masana'antar ta yi aure ta fito, sai zancen ya yi ta zagaye duniya. Alhalin ga maƙociyarsu ta yi aure ta fito ba sau ɗaya ba, amma shiru kake ji, ko mai yasa? Haka kuma mai faɗar baya kallon abin da yake kusa da shi. Waɗannan dai su ne hotunan da ake zargin cewa zawarawa ne a masana'antar ta Kannywood. Wannan ita ce jaruma Aisha Najamu. An haife ta ne a 12 ga watan Agusta 1997. Zuwa yanzu tana da shekara 24 a duniya. A yanzu kuma za mu iya cewa shekarar ta biyu da fara yin fim. Kuma za mu iya cewa tana ɗaya daga cikin jaruman da suka samu ɗaukaka a ɗan ƙanƙanin lokaci. Aisha Najamu ta fara masana'antar Kannywood ne a waƙa ba a fim ba, daga baya kuma ta tsunduma fim gadan-gadan. Aisha Najamu ta fuskanci ƙalubale daban-daban, inda wasu suke zarginta da shiga shi'anci sakamakon wata waƙa da ta wallafa ta murnar zagayowar haihuwar Sayyidina Husaini.
Eh, babu shakka Amina, ƙalubale na biyu kuma shine Aisha Najamu ana kallanta tamkar 'yar shaye-shaye sakamakon yadda idanta yake, musamman ma idan ta ɓata rai. Aisha Najamu ta ce babu abin da za ta ce da wannan masana'anta ta Kannywood sai godiyar Allah, domin ta mallaki muhalli da abin hawa da kuma abin da take taimaka 'yan uwa da abokan arziki, haɗi da ɗaukar nauyin ɗawainiyar 'ya'yanta ƙwaya biyu da Allah ya bata. Tabbas Aisha Najamu tana ƙaunar waɗannan 'ya'ya nata matuƙa, kamar yadda ake ganin sukan ɗauki hotuna kala daban-daban irin na soyayyar uwa da 'ya'ya. Kuma Aisha Najamu ta bayyana cewa ko a yanzu ta samu miji na gari, to za ta ƙara yin aure, ba wai nufinta da ta ci gaba da taka rawa a masana'antar ta Kannywood ba. Sai dai wasu da yawa suna kallon zaurawan da suke wannan masana'anta haɗi da 'yan matan da suke wannan masana'anta ta Kannywood ba su da burin yin aure. Amma idan ba a manta ba, jaruma Jamila na Gudu ta bayyana cewa babu mutunci da kima da daraja da ta wuce mace ta shiga ɗakin mijinta, kamar yadda take bayyanawa a wata tattaunawa da aka yi da ita. Sai dai ta ce ɗaukaka tana da matuƙar haɗari, musamman ma idan mutum bai kula ba, kuma tana tare da sheɗan ne. Ita kuwa Aisha Najamu ta bayyana cewa a matsayinta na jaruma wadda ta fito ba da daɗewa ba, Allah ya bata nasarar ɗaukaka, to babu wani abu da zai sa ta rungumi wannan ɗaukaka a matsayin abin da zai kai ta gaci kawai. Tana da burin yin aure a koda yaushe Allah ya kawo mata. A ƙarshe munewa jaruma Aisha Najamu fatan alkhairi da fatan gamawa da wannan masana'anta lafiya, addu'ar samun miji na gari da kuma zaman lafiya a gidan aure. Wannan shine takaitaccen tarihin jaruma Aisha Najamu.